Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce. Babi na 59, wato na kumburin da ta ga fuskar tata ta yi, nan ta ƙara ganin kumburin fuskar tata sosai da ta sunkuya. Hannu Amma ta kai ta taɓa fuskar tata don ƙara tabbatar da ta kumburar ne ko mene ne, saboda ta ɗan firgita da ganin ƙaruwar cikar ƙibar fuskar tata. A matuƙar gigice Hilwa ta zabura ta tashi zaune a gigice jin Amma ta taɓa mata fuska. Ita ga zatonta Ab'ilan ne ya zo ya ƙara firgita ta da muguwar tsawar nan tasa da ke firgita ta. Amma ta bi ta da ido, nan take ta fahimci duk a gigice take. Ita ma Hilwa zubo wa Amma ido ta yi, sai yanzu ta kula ashe Amma ce ba Ab'ilal ba ne. Sai da ta sauke wata sassanyar ajiyar zuciya, nan da nan natsuwarta ta ziyarce ta. "Ammi, ina kwana?" Hilwa ta faɗi cikin sanyin murya tana mai jin azababben ciwon kai da ciwon jikin da ta kwanta da su sun dawo gare ta sabbi fil, musamman ciwon kan. Amma ta zuba mata ido ba tare da ta amsa gaisuwar da ta mata ba ta ce, "Sweetheart, ba dai a ƙasan tiles ɗin nan kika kwana ba ko?" Ta ƙarashe maganar tana ƙure ta da ido sosai. Hilwa ta yi ƙasa da kanta ta rasa ma me za ta ce, duk Amma ta bi ta ƙure ta da ido. Ƙara matso ta Amma ta yi ta zuba wa ƙafafuwanta ido, su kansu duk sun bi sun kumbure. Hannu Amma ta kai ta taɓa ƙafafuwan nata, nan ta ƙara tabbatar da kumburin suka yi. "Ina tambayar ki ba ki ban amsa ba, a ƙasa kika kwana ko?" Hilwa ta yi saurin girgiza wa Amma kai alamar a'a. Hajiya Maryam ta zuba mata ido duk a firgice take har lokacin. "To ya aka yi jikinki ya ɗan tasa in har ba ƙasan tiles kika kwana ba?" Cikin sanyin murya Hilwa ta ce, "Ciwon kai ne Ammi, amma ba ƙasa na kwana ba, yanzu na dawo ƙasan na kwanta." Hajiya Maryam ta zuba mata ido tana maganar kanta ƙasa, har ta idar kana ta ce, "To me yasa kika dawo ƙasan tiles ɗin?" Hilwa ta ƙara ƙasa da kanta ta ce, "Ba komi Ammi." Hajiya Maryam ta girgiza kai ta ce, "Ki gaya min gaskiya please." Hilwa ta ɗago ta kalle ta, kawai sai ta ji wata ƙwalla na shirin zubo mata. Cikin hanzari ta maida ta haɗi da haɗiye damuwarta ta ce, "Gaskiya na gaya miki Ammi, Allah." Hajiya Maryam ta basar kawai amma ba don ta yarda ba, sai don ba ta son matsa mata. "Shi kenan sweetheart, ki bar kwanciya ƙasa dai kin ji? Sanyi bai da kyau kar ya jefe ki da ƙarancin shekarunki. Ba yanzu zai fi taɓa ki ba sai nan gaba. Sanyi bai da daɗi kwata-kwata." Hilwa ta ɗaga mata kai amma a zuciyarta tunani kawai take yi iri daban-daban. Kamar Amma ta san me ke ranta ta ce, "Tunanin me kike yi?" Hilwa ta ɗago ta zuba wa Ammi idanuwanta ta ce, "Ba komi Ammi." Hajiya Maryam ta zuba mata ido. Gani take yi kamar abubuwa na damun yarinyar nan, kawai zurfin ciki ne da ita. "Tashi ki je ki yi wanka, na sa Salwa ta haɗo miki breakfast, da rana ma na sa a kawo miki abinci, za a rinƙa kawo miki, please kar ki taɓa shiga kicin tukunna kin ji ko?" Hilwa ta ɗaga mata kai alamar to, ta haɗa da ce mata, "Na gode Ammi." Hajiya Maryam ta yi murmushi ta ce, "Ke ma na gode bebin Ammi." Wani siririn murmushi Hilwa ta yi wanda da gani bai kai ciki ba. Ammi ta buɗe bag ɗinta ta ɗauko wasu magunguna ta ba wa Hilwa ta ce, in ta yi breakfast ta sha. Hilwa ta amsa da hannu biyu ta mata godiya. Amma ta faɗa mata yacce za ta sha magungunan, kana ta fice a ɗakin. Tana ƙara cewa Hilwa ta tashi ta yi wanka. "To," Hilwa ta ce ta bi ta da ido har ta fice. Ta haɗa kai da gwiwa kawai sai kukan da take ta adanawa ya zo mata, har da shashsheka. Ta kwashi minti 10 tana kukan kana ta miƙe da ƙyar ta nufi hanyar toilet tana tangaɗi. Kaf jikinta ciwo yake yi mata. A daddafe ta shige toilet ɗin, ta haɗa ruwan zafi sosai ta shiga ciki. Sai da ta sauke ajiyar zuciya jin ta a cikin ruwan zafin. Kaf jikinta ya amshi baƙuncin ruwan zafin. Da hannu biyu-biyu, gaggasa jikinta ta shiga yi a hankali a hankali. Hannunta kanshi nauyi yake mata, saboda wuyar ayyukan da gogon ya sa ta jiyan. A daddafe ta yi wankan ta gama ta fito ta ɗauro alwala. Sai yanzu da ta fara dawowa hayyacinta kana ta tuna da bata yi isha'i ba jiya ta kwanta, kuma bata yi asubahi ba. Lalle ta shiga tashin hankali, tunda har ta manta da ibadarta. Ta san duk gajiyar da ta sha ce jiya ta ƙara gigita mata lissafi. Fitowa ta yi ɗaure da bathrobe, gefen bed ɗin ta samu Salwa zaune, da gani bata jima da shigowa ba. Ido Salwa ta zubo wa albarkatun da ke jikin Hilwa, ta ko'ina cike take fam saman ya tasa, haka ƙasan ma ya tasa. Salwa ta "Kai sis, wallahi kina da mugun kyau tubarkalla."
Salwa ta faɗi cikin fitar hayyaci, in fact ma bata san ta faɗa ba, kullum in ta ga Hilwa ji take kamar yau ta fara ganin ta, kyau take mata ƙwarai. Hilwa ta yi murmushi ta ce, "Kai sis, kullum sai kin faɗa, ke ma kina da kyau, ko ba ki ganin kyawun ki ne?" Salwa ta taɓa baki ta ce, "Kyawuna ba kamar ke ba sis, ke fa wuta ce." Hilwa ta zaro kumburarrun idanuwanta waje, jin Salwa ta ce ita wuta ce. Salwa ta ɗaga mata kai alamar tabbatarwa. Hilwa ta sakar mata murmushi kawai. Kana ta ce, "Bari in yi sallah." Ta faɗi hakan haɗi da nufar durowa ɗin kayanta. "Wani irin sallah za ki yi yanzu?" Ta ƙarashe maganar tana kallon ɗan ƙaramin agogon da ke hannunta. Ƙarfe 8:51. Hilwa ta ce, "Na makara ne." Salwa ta ce, "Ok" kawai tana kallon ta. Ta shirya cikin doguwar riga mara nauyi. Ta kula Hilwa ta fi ƙaunar dogayen riguna marasa nauyi. A zahirin gaskiya kuma ta fi son sa riga da wando, sun fi mata daɗi. Kawai a rashin uwa ne take uwar ɗaki, tana maneji ne da doguwar rigar. Hijabi Hilwa ta saka bayan ta gama sa rigar. Ƙarasawa gaban miro ta yi ta feshe jikinta da turarenta mai kwantar da hankali. Kana ta nufi inda aka tanada don yin sallah. Tana shirin tada sallah warning ɗin Ab'ilal ya faɗo ranta, na kada ta ƙara kusantar daddumar. Jim tai ta dakata da tada sallar. Wato gani ma yake yi kamar ban sallah. Ta faɗi hakan a ranta kawai ta sauke gwauron numfashi. Ta tayar da sallar tana mai tunano kalamansa na jiya a gare ta. Salwa ta zuba mata ido sai faman jero sallah take yi, har ta yi isha'in da asubahin ta idar. Ta nemi gafarar Ubangijinta na haɗa sallar da ta yi, ba a son ranta ba. Ta tashi ta cire hijabin jikinta, tana haki. Wankan da ta yi ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Duk gajiyar jikinta ta tafi, sai abin da ba za a rasa ba. Hatta da kumburin ma ta saɓe. Mai da hijabin ta yi a ma'ajinsa kana ta dawo kusa da Salwa tana shirin zama a gefen gadon, ta tuna da warning ɗin Ab'ilal. Hilwa mutum ce mai gudun zuciya, haɗi da riƙo. Zamewa ta yi ta zauna ƙasan kafet. Salwa sai faman binta take yi da ido. Hips ɗinta shi ta fi bazawa ido. Ko a zaune take sai sun bayyana kansu. Kai mai rabin suna. Kina da hips kamar zai fashe wallahi. Wata classmate ɗinmu da ta yi aure ta ce mana maza sun fi son mace mai hips, ko mai ya sa oho. Hilwa ta yi murmushi ta ce, "Ai ke ma kina da hips ɗin sosai ma." Salwa ta ce, "Ai ba kamar naki ba. Ke ma na san Yaya Ab'ilal na son naki inda zai gani. Dan dai shi mugun halinsa ma ba zai sa ya tsaya ya fahimci surar jikin nan taki ba ne mai kyau." A zuciya Hilwa ta ce, "Wannan azzalumin da bai ƙaunata, Allah ya shiga tsakanina da shi." A fili kawai ta yi murmushi. Salwa ta ɗauko tire ɗin da ta ajiye a gefen ƙafafuwanta, wanda ke ɗauke da abincin breakfast ɗin Hilwa. Ta ajiye tire ɗin a gaban Hilwa ta ce, "Ki yi breakfast, yau ba zan je school ba, za mu wuni ne muna hira." Farin ciki ya rufe zuciyar Hilwa. Salwa ta zamo daga kan bed ɗin ta yi serving Hilwa da soyayyen dankalin Turawa mai dambun nama da ƙwai. Ta haɗa mata Lipton mai ɗauke da kayan ƙamshi. Hilwa ta ci sosai ta sha magungunan da Ammu ta ba ta. Salwa ta ce ta tashi su tafi side ɗin Ammi. Hilwa ta ce to. Cikin farin ciki suka miƙe. Salwa riƙe da tire ɗin suka fito falo. Kan Hilwa yana da ɗan ƙaramin gyale red, kasancewar rigar jikinta mai ratsin red and white ce. A falon ba su ga kowa ba, don haka suka fice zuwa side ɗin Ammi. A ɓangaren gogon har zuwa wannan lokacin bai tashi ba, sai around 12 ya tashi yana jin zuciyarsa wasai, ya faɗa toilet don yin wanka, sai da ya shafe minti 40 yana wankan, kana ya fito, bayan ya ɗauro alwalar sallar azahar da ake gab da a kira ta. Shiryawa ya yi cikin wani azababben yadi wanda ya haɗu iya haɗuwa, ya feshe jikinsa da turarensa mai gigita hankali. A duniya Ab'ilal yana so ya sa kaya masu kyau, kuma ya feshe jikinsa da turare. Kana ya isa ga Ubangijinsa. Counter ɗinsa da ke kan bed ɗinsa ya ɗauka ya ƙarasa ya zura takalmansa mai mugun laushi ya fice a ɗakin. Cikin takunsa na isa ya fito falo. Ko kallon inda bedroom ɗinta yake bai yi ba. Ya fice side ɗin ya nufi masallaci. Cikinsa sai kirawo masa Ciroma yake yi. Ya manta when last ya ci abinci, tun dai da yana Kano. Kullum sai fama da Fresho da Hollandia yoghurt yake yi, da su Rufaida yoghurt. Don yunwa ma na neman kama sa. Ko ya so cin abincin Ammi sai ya ga babu fuska, dole yake haƙura. Bayan ya idar da sallar ya dawo cikin gidan, direct ya nufi side ɗin Ammi. Turo ƙofar falon ya yi ya shigo falon ba kowa, daman ya san da wuya ya samu Ammi saboda yau ranar aiki ce. Direct ya nufi dining area inda ya ga an jere shi da kuloli na alfarma kusan kala biyar. Ƙarasawa ya zauna a kan ɗaya daga kujerun dining ɗin.
Daidai Hilwa da Salwa suka fito daga kicin, hannun Salwa riƙe da jug wanda ke ɗauke da kunun aya mai sanyi. Ita da Hilwa yau suka shirya abincin ranar. A zaman Hilwa ta koyi abinci iri-iri kafin ta koma side ɗin Ab'ilal. Wasu lokutan da ita suke shiga kicin da Ammi. Yanzu haka babu abincin da bata iya ba, wanda Ammi ke dafa musu a gidan. Kallo ɗaya Ab'ilal ya yi musu ya ɗauke kansa, a zuciyarsa yana tambayar kansa yaushe ta zo side ɗin Ammi. Ƙanƙance ƙwayar idonsa ya yi yana mai tunano halin da ya tsince ta a kallo ɗayan da ya yi mata, ya fahimci tana cikin farin ciki, to lallai tabbas zai hana ta zuwa side ɗin, don shi ba ya ƙaunar ganinta a farin ciki kwata-kwata, ya fi so shi ya yi ta ƙuntata mata. Tun da Hilwa ta ɗaura idanuwanta a kan shi ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Wahalar da ya sa ta jiya ta faɗo mata, rai cikin hanzari ta yi ƙasa da kanta. Salwa ma kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta. Hilwa ta karkace daga ƙarasawa dining ɗin ta nufi bedroom ɗin Salwa, saboda tsoro ma take ji su zauna inuwa ɗaya da shi. Ab'ilal ya bi bayanta da kallo har ta gama shigewa bedroom ɗin Salwa. Bai san me ya sa ya ji wani iri a ranshi saboda ganin uban bayanta da ya yi. Saurin kau da abin ya yi a ransa. A kwana biyun nan ya samu ya daina tunaninta. A hankali Salwa ta ƙaraso ta ajiye jug da ke hannunta. Ta rusuna ta gaida shi, ba tare da ya amsa ba ya yatsuna baki. Cikin isa ya ce, "Ke yi serving ɗina." To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.